Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai kullum, kamar yadda aka saba, yau ɗin nan ma mun zo muku da tsarabar labaran wasanni. Amma musamman za mu tattauna game da batu akan sharhin wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da aka fafata a filin Spotify Camp Nou. Daga nan kuma za mu taɓa sharhi game da batu akan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Bayan nan, mai sauraron mu, tabbas za mu tattauna game da batu akan matsalolin da suke damun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma shin ta ya za a ba a magance su, da kuma ma dai sauran abubuwan da suka shafi ƙwallon ƙafa. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kwanan tasha, zaka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙarar sauti domin samun labaran mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima, muna fatan zaka danna like da comment, domin hakan shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai ba ƙaƙƙauta cikin gaggawa. Bara mu fara tattaunawa game da batu akan wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham. Shakka babu wannan wasa kasance wasa mai ɗaukar hankali, wanda tabbas za mu iya cewa ba dan ba dan ba, to tabbas fa Guardiola ka iya shan kashi game da batu akan yadda al'amarin ya kasance. Tabba mai sauran mutum daga farkon da'irar first half ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta kusa kashe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham din. A inda ake ganin shakka babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akwai yiwuwar za ta iya shan ƙwallo 10 a wannan wasa. Al'amarin fa ya riga da ya sha bamban. Shigowar Chukwueze ya riga da ya canja wasan, a inda lissafi ya tabbatar daga 5-1 zuwa 5-4. To tabbas za mu iya cewa da an ƙara wasu 'yan lokutan, to tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ka iya fuskantar barazana a daidai wannan gaba. Bayan nan, mai sauran mu, bari mu waiwaya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin tattauna akan batutuwan da suka faru. Game da batu akan harkokin La Liga, da farko dai zamu iya cewa jinjina da kuma murna ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sakamakon ta yi amfani da damarta ta hanyar samun nasarar ɗarewa teburin La Liga na wannan kari. Wanda tabba mai sauran mu zamu iya cewa fa al'amari ya tafi daidai ga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma dai bari mu ajiye wannan sashi. Mu faɗa batu game da sharhin wasan da ya gabata tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid. Shakka babu wannan winning din ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dama hawa saman teburin La Liga 100. Wani lissafi ya tabbatar da cewa a yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take tafiyar biri a yashi, a daidai wannan gaba ake ganin cewa kamar akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid ka iya samun babbar dama a kanta, wanda shakka babu za mu iya cewa fa lissafi ba ya sha bamban. Inda yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take buga wasa tun a first kai ka tabbatar da cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a fakaice fa ta riga da ta dawo kan da'irar ta da. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta riƙe ƙwallo, ta shiga da ƙwallo, ta yi defense da kuma kai al'amarin da za mu iya cewa ya kasance abin almara, musamman yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙwaryar tsakiyar ta tsaya dam ba kamar da ba, wanda tabbas za mu iya cewa fa wannan fa babban influence ne na dawowar fitilun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ina batu ne akan ɗan wasa Raphinha da kuma ɗan wasa Pedri Gonzalez. Shakka ba mai sauraron mu, idan ka duba yanayin yadda wasan ya kasance, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi matuƙar ƙoƙari, amma fa ta hannun wayannan 'yan wasan guda biyu, bi ma'ana ɗan wasa Raphinha da kuma ɗan wasa Pedri Gonzalez. Hakikanin gaskiya dawo wayannan 'yan wasa guda biyu ya canja komai game da batu akan goben ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma mafarkin lashe abin da take buƙata a daidai wannan gaba na wannan kaka, wanda shakka babu mai sauraron mu za mu iya cewa tabbas ta bakin wani fa sai an jira, sakamakon sharafin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ɗauko a daidai wannan gaba, to tabbas fa al'amari fa ka iya maimaituwa, bi ma'ana abin da ya faru a kaka da ta gabata. Bayan batun sharhin wasan Barcelona da Atlético Madrid din, bari mu waiwaya zuwa batutuwa akan lafiyar 'yan wasan ƙungiyar, a inda rahoto ya tabbatar da cewa kamar da yadda Hans Flick ya bayyana, dan wasa Pedri fa yanzu lafiya lau yake, kawai dai 'yan buguwa ce, a inda dai aka tabbatar da cewa dan wasan babu abin da ke damunsa. Amma dai lissafi ya tabbatar daga ɓangaren dan wasa Dani Olmo ya samu rauni, wanda aka tabbatar kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana a shafinsa. A inda aka bayyana batun cewa tabbas dan wasa Dani Olmo zai yi jinyar sati 3 kamar da yadda lissafi ya tabbatar. Daga nan fannin komai sauraron mu, bari mu waiwaya zuwa sashin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Tun kina kan teburi da kusan maki wajen 7, amma yanzu fa an riga da an wullo ki ƙasa. What is going on? Mai sauraron mu, tabbas al'amarin fa za mu iya cewa fa ya kasance abun mamaki ba abun mamaki ba. Ta yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi wasa da damarta game da batuwa kan abubuwan da suke faruwa. Tabba mai sauran mu za mu iya cewa zuwan Xabi Alonso ya kasance alkhairi ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ga ƙungiyar. Amma fa tabbas yanzu fa za mu iya cewa fa yadda su ta riga da ta yi ƙasa. Sakamakon abubuwan da suke faruwa tun kafin a je ko ina, al'amari fa ya fara koma wani al'amari. Shin wai ta ina ya kamata ma mu fara tattaunawa game da batu akan matsayi take faruwa ko kuma maganinta? Bari dai mu fara tattauna game da batu akan matsayi take faruwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kafin mu zo mu tattauna akan maganinta. Wanda shakka ba mai sauran mu zamu iya cewa a daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa ta shiga wani hali, duba da yanayin al'amuran yadda suke tafiya bayan da ake buƙata ba. Game da batu akan Champions League.
Da kuma La Liga da sauran wasu abubuwa dai da suke faruwa. Shakka babu Xabi Alonso ya samu babbar dama ta hanyar buga FIFA Club World Cup a daidai gabar da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma sabbin 'yan wasa, wanda shakka babu wannan wasa ya bashi damar seta 'yan wasa da kuma gano shin su wane ne first 11 ɗinsa. A daidai wannan gaba Xabi Alonso ya kamata a ce ya riga da ya wuce komai, sakamakon ya haɗu da manya-manyan ƙungiyoyi kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Juventus da kuma wasu ƙungiyoyi dai na daban. Wanda tabbas za mu iya cewa tun ran gini tun ran zane, tun a daidai wannan gaba Xabi Alonso ya riga da ya rasa al'amarin. Wanda har yanzu a daidai wannan gaba kocin baya da standard 'yan wasan da yake sa sa a first 11. Yau kaga an sa wancan, yau kaga an canja wannan, an koma da shi wancan ɓangaren. Dole daman ba za a rinka samun result ɗin da ake buƙata ba. Bayan nan kuma babban matsalar take damun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, za ku ji ina ta faɗin Xabi Alonso. Tabbas haka ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, mai sauraron ma daidai wannan gaba, kowa san fa tana da 'yan wasa. A daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da 'yan baya, ba kamar kakar ta gabata ba. A daidai wannan gaba, duk da dai ƙungiyar ta yi rasa babban makamanta, mai ma'ana ɗan wasa Toni Kroos, amma tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da midfield. Tana da lamba 4 Tchouameni, tana da ɗan wasa Arda Güler, ga ɗan wasa Jude Bellingham, su Federico Valverde. Magana sama ma ba ma a magana ta. Tabbas za mu iya cewa a kaf duniya a daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke da 'yan wasa mafiya kyau a sama, Vinicius Jr da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe. Tabbas babu kamar sa a daidai wannan gaba. To abin da ke damun Xabi Alonso shine tabbas har yanzu ya kasa gane ta ya za a iya shirya wa'annan 'yan wasa. Wannan ita ce babban abin da ke damun sa, ya kasa gano yanayin yadda zai shirya 'yan wasan, wanda tabbas za mu iya cewa fa akwai babban matsala. Ƙungiya kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ka samu ɗan wasa Jude Bellingham, Kylian Mbappe, ɗan wasa Vinicius Jr, ɗan wasa Arda Güler, ɗan wasa Aurelien Tchouameni, Federico Valverde da kuma wasu manya-manyan 'yan wasa kamar su Antonio Rudiger, ɗan wasa Militao, ga Courtois. Tabbas ba kowane koci bane ba zai iya control ɗin waɗannan 'yan wasan gabaki ɗaya ba, sakamakon tabbas sun kasance manya-manyan 'yan wasa. A nan ɓangaren babban mafita da kuma taimakon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta yi wa Xabi Alonso shine ta samo ɗan wasa striker, wanda lissafi ya tabbatar da cewa dole sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta rabu da wani ɗan wasan guda ɗaya ko kuma guda biyu domin samo wani ɗan wasan. Wanda shakka ba mai sauran mu za mu iya cewa babban matsalar take damun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shine striker. Standard striker, ɗan wasa Kylian Mbappe ba fa striker bane ba. Kawai yana ƙoƙari ne. Shi yasa za ku ga ana samun cunkoso da kuma ɓare-ɓare a saman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sakamakon kasancewarsa da ɗan wasa Vinicius Jr ga kuma irin su ɗan wasa Rodrygo Goes in an sa su ma Deto. Wanda lissafi ya tabbatar da cewa a daidai wannan gaba dole ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta wani abu. Tabbas dole sai ta saki wani ɗan wasan ta samu lamba 9 shaƙiƙi. A inda nake da tabbacin cewa inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu standard 9, to tabbas za ku sha mamaki game da batu akan yanayin tsarin tafiyar lissafin. Sai kuma Xabi Alonso ya san yadda zai yi ya ringa control ɗin ɗan wasa Arda Güler da kuma ɗan wasa Jude Bellingham, sakamakon inda ɗan wasa Arda Güler yana cikin filin nan, in dai ba a midfield yake ba, to tabbas in dai a ɓangaren lamba 7 yake, to tabbas za mu iya cewa kamar minus ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take buga. Izina ga wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa da aka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona. Ɗan wasa Arda Güler can ɓangaren ya buga, kuma tabbas an samu matsaloli daban, wanda tabbas ya nuna cewa ana cire shi ana sako ɗan wasa Edward Camavinga, al'amari fa ya riga da ya warware. To da haka mai sauraron mu za mu ja labulen wannan shiri namu na yau. Ku tare mu a shiri na gaba. Kada dai ku manta ku ci gaba da danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Gode.